Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafan raddi tare da martani zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan wasu maganganu da ya yi, wanda gaba ɗaya wa'annan maganganun, idan mutum yana da imani da tausayi, bai kamata ma a wannan lokaci da ake wannan mummunan abu ya faru ga wa'anda suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wani jirgin sojoji na yaƙi ya kai musu harin bama-bamai, bai kamata Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yana irin wa'annan maganganu ba, wanda yake nuna kamar da rashin imani a ciki ba. Insha Allahu a yanzu za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin haziƙai matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Muhammad Zaki Jos, a ji irin raddi da ya mayar wa Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi da wasu kuma mutane masu kusan irin wannan halayya tasa, tare da kira ga gwamnatin da kuma kira ga manya-manyan dattijan arewa da kuma manyan malamai na arewacin Najeriya na kowane ɓangare akan wannan abu da yake faruwa da mutanen arewa, wanda ya kamata a tashi a mayar da hankali fa akan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Insha Allahu Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos zai yi mana tsokaci gaba ɗaya akan wa'annan abubuwa yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على منبع الشهود وتزات العلية سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن برزخ المختوم الحاتم الخاتم مثل الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سر صاحب الفيلة صاحب الشريعة ولكة غوث الأغواس نبراس القلوب أبو إسحاق باي برحمن ياس، ورضي الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملاذي وأديبي ومسري وتاجي مولانا كنفيدا الشيخ محمد الحارث الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل أزور رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمال كل يوسف، القائل الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون، القائل اعدلوا ولو كان ذا قربى فإذا قلتم فأعدلوا ولو كان ذا قربى، القائل فإذا حكمتم أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به، القائل أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، القائل الإنكار من النفاق، القائل المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، القائل إن المنافقين يخادعون الله وخادعهم وإذا قاموا الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء، القائل إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون، القائل تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da masu saurare a wannan tasha mai albarka, wannan shafi mai ɗimbin albarka, muna miƙa muku gaisuwa irin addinin musulunci. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh maratan saniya. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah tabaraka ta'ala da yi mu mutanen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya yi mu musulmi, mun gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya yi mu masu imani, mun gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya yi mu masu maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma masu farin ciki da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko masu ɗaukan duk abin da ya zo daga Allah. Shehu Ibrahim yana cewa la tata'allaman idza ra'aita izayatil khalq idza khuliqta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa ƙarshen duniya za a yi ta kashe masu imani, za a yi ta kashe musulmi. Addinin nan ya fara baƙo ne kuma zai koma baƙo har yanzu. Yace fatuba lil ghuraba, fatuba lil ghuraba. Karatunmu abu biyu ya kunsa: raddi da warware shubuhan shugaba na ƙasa, raddi ga Dr. Jaki da warware shugaba na ƙasa munafurcin da ya bulla kuma ya makirci, wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Ya fito yayi jajantawa na munafurci wanda wannan duk duniya ta sani, mu masu hankali, mu ba yara ba ne, mun sani. Saboda duk abin da mutum ya bullo mun sani. Sa'annan kuma da jan kunne da kuma faɗakar da musulmin duniya gaba ɗaya yadda ake lasiya ma Najeriya, lasiya ma arewacin Najeriya, yadda aka mai da mu saniyan ware, aka mai da kuma wasu abin da muke yi ba, aka mai da mu a kaman kiyashi, kashe musulmi kawai ake yi, ba a damu ba kawai, kuma shugabannin babu ruwansu ko a jikinsu kawai. Kai ka ce malam ya ci sharwa kawai, shiru kake ji kawai. Abin da zan yi magana shine na farko, shi Dr. Jaki da na ƙasa su daman munafukai ne, makiya Allah ne, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Sa'annan ba sa tare da Allah, ba sa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya shafi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa shiga cikin sa. Abin da ke ciki kawai ya za a sarrafa kan musulmi. Wannan shine abin da ke faruwa, duniya ta sani. Yau su yi faɗa da wannan, gobe su yi faɗa da wancan, jibi ka ji sun criticizing ɗin wannan, gobe sun criticizing ɗin wannan. Wannan ba abin da ya kawo wannan, illan wahabiyanci ne ya shiga jikinsu, illan wahabiyanci ne. Shi kuma dan mutum ya taɓa janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya sani su mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a har kullum lalle Allah yana tare da su. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah tare da masu haƙuri. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw, Allah tare da masu wanda suka ji tsoron Allah tabaraka ta'ala. Sa'annan kuma amma Allah sallallahu alaihi ya faɗa, Allah ya ga masa a Qur'ani, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi salati. Sai ya ce ya ku masu imani. Kaga Allah bai kira karabitin mutane ba, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, ko ya ayyuhan nasu, ko ya bani adama, ko ya ma'ashar jinni wal insi, sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ina gayyatar ku zo ku yi wa Annabi Muhammad salati. Da Allah mutanen nan da aka kashe su a gurin maulidin manzan Allah, ɗazu na gani abokinmu a Sheikh Mujtaba mai ɓaro ta Kaduna ya je har Igabi, har garin wannan Gagiri ne ko Gagiri ne, ya je yana nuna inda har ana haska inda bom ɗin ya tashi aka kashe masu maulidin manzan Allah sallama, suna kan iban gawawwaki, aka kar sake bom ɗin saboda makirci aka kashe su. In na farkon kuskure ne, na biyu ma kuskure ne. Bature ma daƙiƙi jahili mai jan kunne ya ce making a mistake is not a mistake, but repeating a mistake is a mistake. Dan iskanci su sojojin Najeriya kullum mistake ɗinsu ba sa yin kuskure, ba sa samun mistake na sake bomb sai akan musulmai. Ga Boko Haram, ka taba ji sun sake ma Boko Haram bomb? Yan bandit masu kidnapping, ka taba ji sun sake musu bomb? Sai yan gudun hijira, sai makiyaya, sai masu maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wani irin ƙarya ne ake wa mutane, kuma a ce da sunan wai muna da jagorori a Najeriya kuma musulmi, kuma arewacin Najeriya damuwarsu a junsu, a junsu. Wallahi tallahi na rantse zatin Allah, Bai wuce wata ɗaya ba na je National House of Assembly, na rantse zatin Allah, dukkan manya-manyan musulman, wallahi sakatarorin su arna ne, 'yan mata, wallahi tallahi kafirai ne. Mafi yawansu, majority of them, ko mafi yawan masu masa abinci ma ba musulmi ba ne. Kuma ka ji Muslim, Muslim, a ƙarya ne, wallahi munafurci ne. Ban san menene yake faruwa a ƙasar nan ba, amma people are not, they don't understand what is going on. Mutane, they are not awareness ne, ka rasa gane menene, ta sama ake abin, ta ƙasa ne, a tunani suke da duwawunsu, ka rasa ganewa kawai. Wannan ba ƙaramin illa ba ne a ƙasar nan. Wannan kenan ɗaya. Abu na biyu shine shi kuma Dr. Jaki, ka san Pantami ya taɓa cewa shi jaki jaki ne. Duk yadda aka yi sai ya ci ƙasa, sai ya karci ƙasa. Duk yadda aka yi sai ya karci ƙasa. Dr. Jaki ya fito ya ce wai musulmai masu maulidin manzon sallama da aka kashe a jihar Kaduna, wai 'yan bid'a ne, 'yan ɗariƙa ne da 'yan shi'a, saboda haka an kashe su. Wai ka ji wai na fitowa, wai ɗan shi'a, wai ɗan ɗariƙa fitowa ce wai sun yi shahada. Wai a ina? Wai aikin banzan a maulidin manzon Allah. Yanzu Allah baka ji abin da Allah ya ce Qur'ani ba kai Dr. Jaki? Allah ya ce wala jarimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada gaba da ƙiyayya da ƙin mutum da gaba da shi ya hana ka ma wanda ba ka shiri da shi ka gagara masa adalci. Adalci shi ya fi kusa da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Dr. Jaki da ke kasa ko da ke jaki dai jaki ne. Amma Dr. Jaki yawanci yanzu ka duba malaman Izala 1 da Izala 2 da wasu Izala 3, duka wasu sun fito sun yi jaje, sun yi alhini. Saboda me? Saboda girmama Allah ya ce inna karramna bani Adama. Allah ya girmama ƴaƴan Annabi Adamu. Kuma Allah bai yadda a kashe rai ba. Allah bai yadda a kashe rai ba. Amma an kashe ɗan Adam, ko da ba musulmi ba ne, yanzu bai isa Dr. Jaki ya jaje ba? Ko kai irin jajen da na ƙasa yayi na munafurci kuma ya zagi mutane daga baya. Shi shugaba na ƙasa irin rashin, wai shi ni na gane mutumin da bai da karatu, bai san balaga ba, amma wai shine zai magana wadda take kunshe da balaga, wai kuma mutane kar su gane. Ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne. Da karatunmu, da iyayenmu, da malamanmu. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Bai isa ko ɗan munafurcin ma ka yi ba, tunda Qur'ani ya rufa maka asiri. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu annaka rasulullah. Kai irin yadda munafikai suka wa manzon Allah sallama, idan munafikai suka zo gurin Rasul sallama suka ce sun yadda kai manzon Allah ne, wallahu ya'lamu innaka rasulu, Allah ya san kai manzon Allah ne. Ma'ana nan malisha shine sai ka dawo shi ka zo ka ce eh, wannan abin da aka yi wa ƴan maulidin manzon Allah sallama bai dace ba. Sai a ce to eh, gaskiya kuma haka ne, Dr. Jaki shi ma yayi ƙoƙari. Wallahu ya'lamu innaka rasulu, Allah ya san cewa mu mutanen manzon Allah, masu maulidin manzon Allah sallama da aka jefa musu bom a Kaduna, sojojin Najeriya suka jefa musu bom, ya san cewa an yi an zalunce su. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya san munafikai ƙarya suke. To kai ma a tunda ai Allah shi kam ya san ƙarya kake Dr. Jaki, baka tare da mu. To ko dan tausayawa ran ɗan adam, ko dan wasu mabiyanka ma su ɗauka su ce eh, to wannan fa yayi jaje. Amma Dr. Jaki ba abin da ya ce wai da an kashe mutane, da an kashe ƴan maulidi, an kashe ƴan bid'a da ƴan shi'a da ƴan ɗariƙu, sai a ce wai kai shahada. Wani a aikin banza. San annabi ne aikin banza? A tare dan manzan Allah, wanda Allah ya yi duniya da lahira dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yake gafarta zunubi dan manzan Allah. A Qur'ani, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Jahilin banza ɗan ƙauye. Wanda sunan ubansa dutse. Wannan wani irin baƙidahumin mutum ne. Na faɗa maku mutumin nan, ku nema mashi magani, wallahi kwakwalwar shi na damuwa, dan ku taimaka kai shi asibitin mahaukata.
Dan Allah ku taimaka. To amma dai koma babu komai, ai ya kamata ka tausaya wa ran ɗan adam. Ko? Saboda ba komai, kai daman ai ba ma zaton za mu ji abu mai kyau da zaran ka ji, dan da ka ji na ƙasa, shugaba na ƙasa ya yabe ka, ko kuma Dr. Jaki ya yabe ka, to billahi allazi la ilaha illa huwa, daga ranan ka ce ba ka yi daidai, wallahi abin da kai ma Allah bai karɓa ba. Saboda nassin Qur'ani, wala yuzaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku, suna yaƙan ku, sai sun kauda ku akan addini ku in za su iya. To wannan fa shine. Shi kuma na ƙasa, ka san me na ƙasa ya ce? Muna jaje da abin nan da ya faru, ba mu ji daɗi ba, amma dai a gwamnati ta yi bincike a kai, a ɗauki mataki, kaza, lokacin da aka yi kaza ma, da aka kashe 'yan ɗariƙu za su dawo daga gurin maulidi, ni na fito na yi jaje, ana cewa kai ba ɗan ɗariƙa ba, ya aka yi ka fito kai jaje, kaza kaza. To amma dai ai musulmi ne, ko da musulmi ne, ai 'yan uwanmu ne, 'yan adam ne, to amma dai duk da dai ko da ba masu yi daidai ba ne, ko da ba sa yi kan daidai, to amma dai in aka gama kashe su, suwa za ka kira su dawo kan addini? Kai na ƙasa, kai ka isa ka ce mu kafirai ne? Ka kalle mu ka ce ba ma kan daidai. Mu karanta Ƙur'ani, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi salati wa manzon Allah sallama, mu yi zakka, mu yi aikin hajji, mu fi ka san Annabi Muhammadu, mu fi ka bin sunnan manzon Allah sallama. Wanda yaya magana rikici ku da Jaki ne ma tukuna? Ba ku gama rikici ku da Jaki ba ma. Wannan wani irin rainin hankali ne a ƙasar nan? Malami, mutum ya sa rigan malanta, amma ya ci mutuncin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya wulaƙanta al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda ya kamata lallai musulmi su faɗaka. Amma na gani daga cikin mabiyansa, daga cikin malaman wannan gefen, su na ƙasa, daga cikin su Malam Zilke, su Malam Zilke a gefensa ai akwai masu wanda suka yi magana na insafi, na nutsuwa, kuma na gaskiya. Wannan fa shine iya gaskiya, jama'a manzo Allah. Wannan shine iya gaskiya. Wannan shine iya gaskiya. To a nan abubuwa ne guda biyu a ciki. Na farko shine lallai ina kira ga dukkan musulmi yayi kishin ɗan uwansa musulmi. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslim akhul muslim. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Su shiru ko su fita. Su gaya musu. Ko su shiru ko su fita. Wannan shine na farko. Musulmi ya taimaka wa ɗan uwansa musulmi, ya jajinta masa da abin da ya same shi, tunda manzo Allah sallama ya ce al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ɗaya kenan. Na biyu, duk kafirin duniya ya tabbata cewa dukkan ba ruwan shi da musulmi ɗan ɗariƙa Tijjaniya, ba ruwan shi ɗan Ƙadiriya, ba ruwan shi ɗan Izala 1, ba ruwan shi ɗan Izala 2, ba ruwan shi ɗan Izala 3. Babu ruwan shi. In ka fito a hanyar Jos za a tare ka a kashe, kai musulmi ne kana la ilaha illallah. To musulmai su haɗa kansu. Wannan shine kira na farko. Sannan kira na na biyu shine wa'inda suke sa rigan malanta su munafurci musulunci don su nemi kuɗi a gefen addini, su sani akwai yawma tubula sara'ir, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranan da yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Su san da wannan. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake so su sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah, na rantse da martaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi, sojojin Najeriya, CG Musa, ka ji ni da kyau, ka ji ni da kyau. Na rantse zatin Allah, idan ba ku ɗauki mataki Aka yi bincike aka biya diyya ba. Sa'annan mutanen nan da suka sake bom wa masu maulidin Sayyidina Rasul sallama guda biyu, suka sake na farko, an zo ana tattara gawawwaki, suka sake sake wasu, ƙara kashe musulmi sama da mutum 100 da motsi saboda ƙin musulunci. Wallahi idan ba ku nemo su su ma an kashe su ba, ba wani magana a yi wani hukunci, ƙarya ne. Ba wani bincike wai a yi bincike. Yanzu a bom ɗin da ya tashi akan yan gudun hijira da aka yi baya, ana bincike, har yau ka ji result ɗin? Babu, shiru kake ji, malam ya ci shirwa. Ɗaya kenan. Na biyu, mutanen da aka sake musu bom makiyaya a nan wannan nan yammacin nan Benue, Lafiyan Bari Bari nan, an ce za a bincike, har yau kaji way out? Alƙali general alƙali nan da Burum suka kashe shi a nan a Jos ɗin nan da aka ce ana bincike, kaji an yi magana? Me yasa komai in akan musulmi ne sai a ja a yi shiru? Me yasa? To wallahi tallahi CG ka ji ne da kyau. Na rantsa zatin Allah, idan ba ku ɗauki mataki kuka fita da su aka kashe su, iri ku nuna mutane an kashe su, ga su nan an kashe su, a harbe su, ba wani ku je ku samu wani gawa ku ga ai a gashin, ƙarya ne. Da wayanmu a bindiga yan banza, su ma a saka musu bom ɗin kawai, a sa musu bom ɗin su ma su mutu. Idan ba a yi haka ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa, mun raba wurdi a ƙasar nan. Yan Tijjaniya sun fi kowa yawa a duniyar Najeriya. Wallahi tallahi idan muka sake wuridi muka raba auradai wa muridan Shehu Tijjani, na rasa zatin Allah, kujerun ku sai kun gagar zama akai. Allah Allah, sai kun fita kun bar su. Na rantsa zatin Allah, mu muke da Allah, muke da Annabi Muhammadu, muna da Allah da manzan Allah da Qur'ani da kayan aiki. Duk wanda kaga fa yana hauka, wallahi an bashi. Na zatin Allah, idan muka fitar da sirri guda ɗaya, wallahi tallahi idan na ɗauki sirri ɗaya na araba, ni kenan ba shahunan mu ba, ni billahi allazi la ilaha illa huwa, kujerun ku sun gagare ku. Ko shugaban ƙasa sai ya sauka kujeran wallahi. Saboda kawai an ƙyale. Saboda Shehu Ibrahim ya ce mana la tadribu abadan wala taqtulu abadan fasbiru annakum sabaru. Saboda ya ce mu yi haƙuri, kada mu daki kowa, kar mu zagi kowa, mu yi haƙuri, in an taɓa mu mu yi haƙuri. Shikenan kawai sai kowane ɗan iska sai ya zo ya sauka akan mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kuma in an zo neman mulki sai a zo ana neman mu. Wannan ba zai yiwu ba, wannan ba zai yiwu ba. Zamanin su sun iya haƙuri, amma ka je ka tambaya su Shehu Tijjani ‘yan mota, su Shehu Atiku, ka ji lokacin da Sardauna ya so ya kawo ruɗani wa gidan Shehu Tijjani, ka je ka ku ba hankali, wallahi gidan Tijjani ba a taɓa su wallahi, sai dai kawai su ƙyale ka, sai dai kawai su ƙyale ka. Saboda haka muna kira zuwa gwamnati da shugaban sojoji shi CG Musa da wanda suke da alhaki a kai da mai girma gwamnan Kaduna. Duk da gwamnan Kaduna ya ce za su yi bincike kuma za a ɗauki mataki mai tsauri a kai, za su haɗu da sojojin da gwamnatin tarayya su yi. To muna kira shugaban ƙasa ya shiga cikin wannan harkar shi ba. Ba wai zai je kawai ya sha shayi kawai ya kwanta ya ta baccinsa ba. Ba don haka aka zaɓe shi ba. Kada ya ci amanar mu wallahi tallahi, na rantsi da zatin Allah. Kada ya kuskura. Shugaban ƙasa, kar ka kuskura wallahi. Ga tsadar rayuwa, mutane suna cikin talauci, abinci wallahi wasu ba sa iya cin abinci so uku a rana wallahi tallahi a ƙasar nan. Kuma sun fita a rana suka zaɓe ku. Kuka ƙarya masalan ticket, masalan ɗan uwarwa ƙarya ne. Aka ɗauko dukkan ministoci, daga kan sa ministoci aka gane cewa ƙarya ne, abin yaudara ce. To amma kuma sai dukkan bala'in ya ƙare a arewacin Najeriya. Bandit Najeriya a arewa. Bom ya faɗi, a sake sojoji da gangan su sake bom Su ce wai kuskure ne. Su sojojin Najeriya in kuskure ne, to mun ji kuskure ne. Da Allah, su kullum su kam kuskure sau tara. Kuma kuskuren nan bai taɓa sauka a sansanin soja ba, bai taɓa sauka a majalisa ba, bai taɓa sauka a House of Reps ba, kuskuren nan bai taɓa sauka a Villa ba, kuskuren nan bai taɓa faruwa a Central Area a cikin Abuja ba, kuskuren nan bai taɓa faruwa a gurin Kirsimeti ba, kuskuren da bom ya sauka bai taɓa faruwa a coci ba, kuskuren nan bai taɓa faruwa a kudu ba. Kai wannan kuskure, kai wannan kuskure, sannu kuskure, kai wannan kuskuren shi gaba ɗaya arewa kawai, daga Maiduguri, Yobe, Nasarawa State, Kaduna, Zamfara da sauransu, nan ne kawai kuskure ke faruwa. 2019 an yi wannan kuskure, 2021 an yi wannan kuskuren, 2024 an yi wannan kuskuren, gashi yanzu an sake wannan kuskuren. Wani irin kuskure ne haka? To tun da su sojojin Najeriya ba su ƙure ba, kula kuskure suke, to a ji a musu training mana su daina yin kuskure. Tun da soja ai daman don kare rayukan al'umma ne, ba wai don kashe kuma rayukan al'umma ba. A ɗauke su a je a training ɗinsu. Saboda za mu ci gaba da bibiya, za mu gani, za mu ci gaba da bibiya, kuma za mu ci gaba da addu'a. Maulana Shehu Ɗari ya fito ya magana, Maulana Professor Ibrahim Makari ya magana, Maulana Shehu Muhammad Al-Haris radiyallahu anhu ya yi magana, manyan malaman duniya, ɓangaren Izala, ɓangaren Ɗariƙa, ɓangaren Izala 3 su ne, ko da yake Izala 4 ne sun yi magana, Izala 3 a Izala 4 sun yi magana. Izala 3 su da Tijaki kenan sun yi hauka sun sauka. Amma ɓangaren su Balalahu da ɓangaren su Man Sani Haya nan Jos sun yi magana. Ko duka da wannan, to menene maganin wannan matsalar? Ina Jama'atul Nasrul Islami? Su ya kamata su tsaya akan wannan abu ba. Shi shugaban musulmi, shi sarkin musulmi, shi kamar shi ko Allah ya wadaran din ma baya ne. Su ne kamata su tsaya akai. Mai yiwuwa yayi magana, ban ga maganarsa ba. Dole ko dan ko ma ne zai magana, amma dai ba wai ai magana kawai shikenan ya wuce ba. Ai a bi diddigi, a biya diya. Ka kalli mutanen nan suna rayuwa, gwamnati kamar bata ma san da su ba. Ba hanya, ba gida mai kyau, ba ruwa mai kyau, ba wuta ma kila. Ka kalli wannan ƙauyen, mutane su yi noman su, su tara, su zauna, su kira malamai, su dafa abinci, su ce a gaya musu tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fahimci addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane ba su tsoron Allah ba, wai sun yi kuskure sun jefa masu bom. To tunda ai kuskure an jefa bom, to me yasa aka ƙara jefa na biyu? Shi na biyu din ai oke da aka gane su ne masu maulidin sallama, to bari a ƙara kashe su, ya zama kawai an gama da su a ƙauyen gaba ɗaya. Ko sun yi ma gwamnatin wani abu ne, ko sun taɓa wani soja ne? Akwai mutumin da bai tofa ya ce mutum 9 a yan uwansa aka kashe, mutum 9, wani mutum 30 aka kashe masa a yan uwansa na jini. Wannan wani irin masifa ne, wannan wani irin masifa ne. Saboda kuma muna kira gwamnatin tarayya da hukumar sojoji da kuma gwamnatin jihar Kaduna su yi tsayin daka rayukan mutanen nan kar tafi a banza. A duniyance, a lahirance kan wallahi sai sun amsa, wallahi tallahi sai an yi bayani dara dara za a fito magana. Ba wani magana wani mai walle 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 ƙarya ne. Saboda haka lallai zan dawo, za mu yi zama na biyu insha Allah tabaraka ta'ala, saboda mu gaba tattaro bayanan.
A Sheikh Muhammad Awwal Zaki Jos, Allah ya saka da alheri. An ji yacce Sheikh Muhammad Awwal Zaki ya mayar da zazzafan martani tare da raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi game da wa'annan munanan kalamai nasa da ya yi game da wa'anda aka kai wa hari suna cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an ji yacce ya kira da babban murya game da Shugabannin Arewa, dattijan Arewa, malaman Arewa akan fa ya kamata a mayar da hankali, a haɗa kai, a tunkari wannan matsala da take damun Arewa. Gwamnati da kuma kira da yi daga gwamnati gaba ɗaya. Allah, fatan mu a nan, Allah ka haɗa kan dukkanin musulmi ka musulmai, kuma ka kawo mana ƙarshen wannan cin kashi da rashin mutunci da ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya. Amin. Allah ka kawo mafita, ka ba mu lafiya da zama lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Amin. A kasance ku zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwa da yake faruwa da kuma kawo muku karatuttuka daga malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.